أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da jerin silsila na wannan bidiyo namu da muke gabatarwa domin amfanin kawunanmu. A bidiyo na farko da na biyu mun yi magana akan abin da ya shafi Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Mun yi magana dangane da fakuwarsa da kuma tsayin fakuwarsa da kuma dalilin da ya sa bai bayyana ba. Wannan kuma shine dalilin da zai sa mu iya tunanin cewa wani irin shiri ne ya kamata mu yi masa domin bayyanarsa. Daga cikin manya-manyan shirin da ya kamata mu yi ma Imam al-Hujja domin bayyanarsa akwai neman ilimi. Ma'ana, idan baka san shi ba, to ta ya za a yi idan ya bayyana ka gane cewa shi ne? To ta ya kuma za ka san cewa shi ɗin ne alhali baka da ilimin sanin cewa shi ɗin ne? Saboda haka neman ilimi shine mafi mahimmancin tattali da mutum zai yi domin bayyanar wannan bawa wanda zai cika ƙasa da adalci da daidaito kamar yadda ta cika da zalunci da ja'irci. Matasa an kwanta yanzu, an ajiye neman ilimi a gefe, kuma ana ta nuduba, ana bugan ƙirji, ana ta kiran Imam al-Hujja, numfashi dubu kira dubu. Alhali abin da yake da buƙata ɗin mun ƙi mu tashi mu yi. Daga cikin manya-manyan abin da yake da buƙata shine mu zama mutane masu ilimi, saboda sai muna da ilimi ne za mu iya tafiya da wannan daula tasa mai girma. Sai muna da ilimi ne za mu iya taimakonsa a wannan aiki mai girma. Saboda haka wajibi ne ga matasa a miƙe domin tunkarar wannan babban aiki da ke a gabanmu, wanda aiki ne ba na bacci ba, aiki ne ba na wasa ba, aiki ne da baya buƙatan ɓata lokaci, aiki ne da ke buƙatan tattali sosai. Saboda haka mafi tattalin abin da za mu fara yi masa shine a wannan lokaci shine mu fara neman ilimi, saboda da neman ilimin ne za mu yi tattali mai girma, za mu yi tattali wanda zai kai mu zuwa ga gaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.